Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tunanin mafarkin da ta yi da jikan nata take yi wanda ta kasa gane ko me hakan ke nufi. Sai dai mafarkin yana nuna mata cewa wani abin alheri ne zai samu Joseph ɗin. Nan ta fara rero addu'o'i cikin harshen yaren Igbo tana mai yi wa Yusuf ɗin addu'a. Rashin shirin shi da mahaifin shi yana damun 'yar tsohuwar sosai don ta san irin weakness ɗin Mr. Emma ɗin. 'Yan ƙabilar su ko a cikin Igbo riƙo gare su kamar bafillacen mutum. Ganin ƙarfe 6 na maraice ya yi ya sa Maryam ɗin yin wanka, doguwar rigar ta wanda Yusuf ya taɓa bata shi ta sa. Rigar ya karɓi jikinta, ya yi mata kyau, ta gyara ɗaurin kanta da ribbon ya fitar da ita tsaf. Waya Safiya ta bugo mata tana yi mata murna yau satinta guda cif a gidan Yusuf ɗin. Sai da ta ɗan rintse idonta ta ɗan haɗiye wani irin miyau sannan ta ce cikin 'yar siririyar murya, "Na gode Safiya, ke ma Allah ya mayar a kanki yadda kika yi min. Allah ya miki fiye da shi." Safiya sai da ta ji wani iri a zuciyarta saboda ko ba a faɗa ba ta san cewa aminiyar nata tana a cikin sa'a. Bayan sun gama wayar ne da Safiya, Maryam ta ɗan lumshe idonta, ita kaɗai ta san abin da take tunani a lokacin. Hakan ne ya hana ta sanin cewa Yusuf ɗin ya dawo gida har ya shigo ɗakin nata. Idonta a lumshe ta shaƙo ƙamshin turaren shi a hancinta. Jin ƙamshin nashi ne ya sa ta gane cewa Yusuf ɗin yana kusa da ita a lokacin. Buɗe manyan idonta ta yi don ta gane wa idonta ko hasashenta gaskiya ne. Yusuf ɗin ne saƙale da jacket ɗin shi a wuya, sai 'yar briefcase ɗin shi baƙa da ke ɗauke a hannun shi guda. Hannayen shi ya ware mata yana cewa, "Are you thinking of your husband? I'm here for you." Ganin yadda ya ware hannayen nashi ya sa ta gane manufar shi. Don haka bata tsaya jiran komai ba, ta miƙe zuwa gare shi. Mai da hannayen shi ya rungume ta a jikin shi suna shaƙar numfashin junansu. Da kanshi ya gaji ya sake ta yana cewa, "I miss you, my beloved wife." ‘Yar case ɗin da ke hannun shi ta karɓa tare da ɗan rusunawa ta ban girma. Ta juya inda yake bin ta a baya zuwa part ɗin shi yana kallon bayanta da yadda take tafiya a cikin nutsuwa wanda ke ƙara mata aji. Suna isa ƙofar ɗakin nashi ta tsaya a bakin ƙofar. Hakan ya sa shi ma ya tsaya kamar yadda ta yi. Ɗago kai ta tana kallon shi amma ba za ta iya jure abin da ta gani a idon shi ba. Da haka ta yi saurin dukar da kanta ƙasa. Tana ƙoƙarin miƙa mishi case ɗin nashi a nufinta ya shiga da shi. Da hannu ya nuna mata su. Ya nuna mata su su shiga ɗakin. Ba musu Maryam ɗin ta tura ƙofar ɗakin. Sai ta ga ƙofar ɗakin ya buɗe. Ga mamakinta a rufe ɗakin yake. Yusuf wanda rashin Musa mai ɗin da Maryam bata yi ba akan duk abin da ya buƙace ta da yi ya sa shi ƙara son ta a ranshi. Maryam wacce ta tura ƙofa ta ga ya buɗe amma sai ga shi ya buɗe kenan. Ƙofar a buɗe yake barin shi. Kusan tare suka shiga ɗakin, don haka bata wani ɗaga kai ta kalli ko'ina na ɗakin ba. Wani sanyi da ƙamshi ne suka cure guri guda suke ba da wani irin yanayin shaƙa a lokaci guda. Sai da hakan ya sa Maryam cikin wani irin yanayi mai wahal da zuciya duk wani matashi mai lafiya. Saman gadon ya faɗa da ƙarfi yana cewa, "Wash Allahna." Idon shi a rufe sai jin hannun Maryam yayi tana zare mai takalman da ke a ƙafar shi har zuwa socks ɗin shi. Wani irin daɗi ya ji a zuciyar shi. Har ta kai ga ya lumshe idon shi. Bathroom ta nufa ta haɗa mai ruwan wanka ta ajiye mai toothpaste a gefe guda gami da towel. Ko da ta fito yana zaune a bakin gado yana ɓalle button ɗin rigar shi a hankali. Maryam ta hango gashin da ke kwance a saman chest ɗin shi. Cikin sauri ta kawar da kanta gefe guda don bata taɓa ganin namiji a cikin wannan yanayin ba. "Ki zo ki ƙarasa tuɓe min Maryam, duk na gaji wallahi." Ba ta yi magana ba sai ganin ta yayi ta nufi hanyar fita waje ɗakin da sauri, sai da ta kai ƙofa ta ce, "Idan ka gama abinci yana a ƙasa." Daga haka ta bar ɗakin. Murmushi ya yi bayan ya ga fitarta don ya san cewa shi ko a hakan ma ya gode mata ai. Wanka ya faɗa ya yi bayan ya fito ne a cikin shirin shi ya nufi ɗakin Fifkin. Zaune ya same su da Maryam tana ba shi fresh milk a wani ɗan farin cup na glass. A yanayin da ya gansu ya ji daɗin hakan sosai don dai bai tsammaci hakan ba da sauri. Shi kam komai na Maryam ɗin da sauƙi yake zo mashi a rayuwa.
Daga nan suka kwasa zuwa dining don cin abinci. Ana buɗewa ya ga favourite food ɗin shi ne, ya kuma san cewa ita mai aikin shi ba wai ta san abin da yake so ba ne. Sau guda ya kai a bakin shi ya ɗago kai da sauri ya kalli inda Maryam take zaune. Ido ta lumshe mishi tare da kaɗa mai kai tana mai alamar i. Sosai ya kwashi abincin a hankali. A hankali ya ci ya sha ruwan zoɓo da ta haɗa masu. Ranar daga masallaci babu inda Yusuf ya ƙara zuwa, bai fita ba kamar yadda ya saba. Ƙarfe 9 na dare Maryam a ɗakin da zaune tana ɗan gyare-gyaren su na mata. Dukawa daidai da tsayin da take zaune ya ɗan rankwaɓo mata. "Maryam, duk da na hana ki aikin komai sai da kika shiga kicin kika yi aiki." Matso ta ya zuwa jikin shi ya ce, "Na faɗa miki aikina ne kawai matsalar ki, ba wai na gida ba. Amma tunda kina son aiki ne, bari yau in gwada sa'ata in gani ko zan yi sharp shooter." Sai ya haɗo kanshi da nata guri guda. Daga haka ya miƙe ta tsaye yana ƙoƙarin shafa fuskarta. Kunya ne ya kama Maryam ɗin, cikin sauri ta kwantar da kanta sosai. Ɗaukar ta ya cak tare da kashe wutar ɗakin zuwa ɗakin shi. Cike da shagwaɓa muryar Maryam ɗin ta ce, "Haba dai uncle, don Allah ka sauke ni in yi tafiya mana." Wani irin kallo ya bi ta da shi wanda ya sa ta noƙe kai cikin ƙirjin shi. Hasken ranar da ya ɓullo ta glass ɗin windon ɗakin shi ne ya farkar da Yusuf ɗin, wanda ya zabura da ƙarfi yana faɗar, "Subhanallah. Maryam, ki tashi, mun makara ga sallah, mun makara a sallah yau." Cikin sauri ya sauka saman gadon. Maryam wacce jikinta ya mata tsami ta yi miƙa ita ma dai. Cikin kalmar sunan Allah ta yi istighfari na makarar da suka yi. Ko da Yusuf ɗin ya fito bathroom ɗin Maryam ɗin ba ta ɗakin. Don haka ya tada sallar shi kawai. Wurin da ya zauna yake lazumi nan yake tunanin cewa tun da ya musulunta bai taɓa lattin sallah ba, amma yanzu tun da Maryam ta shigo rayuwar shi sai ga shi yana son yin wasa da ibadar shi. Ita ma dai Maryam a ɗakinta bayan ta yi wanka ne tana zaune tana shafa mai take irin wannan tunanin, ta rasa me ke jawo mata wannan laziness ɗin haka. Kicin ta faɗa inda ta yi mai simple breakfast da kanta. Tana tsaye a gaban dining table ya fito cikin shirin shi na fita office. A gaban table ɗin ya hango ta. A hankali ya ƙaraso gurin da take yana ƙoƙarin jan kujera ya zauna ne Maryam ɗin ke ce mai, "Ina kwana?" cikin girmamawa. Hancinta ya lakuto yana faɗin, "Ba kya jin magana ko? Duk da gajiyar da ke jikinki sai da kika shiga kicin ko?" Cikin ɗan maraice murya Maryam ɗin ta ce, "Ina kwaɗayin ladan aure ne kamar kowacce salihar mace." Wani irin kallo ya mata ya ce cikin kashe ido, "Banda ladan da kika kwasa a daren, wane lada kuma kike buƙata?" Jawo ta ya zuwa jikin shi yana cewa, "Ke fa Maryam, na gane cewa wayo kike son ki min, duk ki kwashe ladan ke kaɗai." Ƙoƙarin lalubar ta yake yi amma sai Maryam ɗin ta zille mai. Murmushi ya bi ta da shi yana cewa, "Ai satin nan yana ƙarewa za mu fita honeymoon ɗinmu. Na gaji da wannan wayon da ake min kullum, ni ma ina son yin aikin lada. Ko ya kika ce?" Ya ƙare zancen yana ɗaga mata gira. Murya ƙasa-ƙasa Maryam ta ce, "Uncle, ka ci abinci kada ka makara please." Sai da ya ɗan lumshe idanun shi ya ce, "Wannan duk salon wayo ne kika ɗauko ko Maryam? Don kar na more safiyata ko?" Sai da Maryam ta tabbatar Yusuf ɗin ya fita cikin daɗin rai da godewa sannan ta koma kan Fifkin, shi ma komai nashi tsaf tabar. Ta ba wa yaron ya yi wanka ya sha maganin shi. Sannan ta koma ɗakinta. Wanka ta ƙara yi ta sa wani dogon riga a jikinta mai ɗan guntun hannu. Kwantawa ta yi don ta rama barcin jiya da ke idonta. Dan daren jiya Allah ne kawai ya ƙwato ta a hannun Yusuf ɗin wanda bai raga mata ba kamar ba gobe. Barci mai nauyi ta yi, ba ita ta farka ba sai gab da sallar azuhur. Bayan ta yi wanka ta fito ne ta gyara jikinta, abincin safe da ta ajiye shi ne ta tafi ɗauka don ta ci. Saboda dai ita gaskiya ba za ta iya cin abinci wa'innan masu ɗan siket ɗin ba da ke a ɗakin wanda suke a gidan. Ta yi iya ƙoƙarinta tun zuwanta don ta tursasa zuciyarta ta ci abincinsu, sam ta kasa. Hakan ma na ɗaya daga cikin abin da ya hana ta tsayawa yin baƙunta ko ƙin bin nauyin jiki ta fara girkinta abinta. Fifkin ne ya faɗo mata a rai don ya kamata yanzu ta fara koya mai taron addini. Ta fara koya mishi taron addini a hankali. Sai ƙamshi take yi inda ta fito ɗakinta zuwa ɗakin Fifkin ɗin, amma baya ciki a lokacin. Don haka ta tako zuwa ƙasa don ta duba ko yana can. Don alama ya nuna cewa Ya ji sauƙi kenan. Guri guda ta ja ta tsaya ta ƙarasa ƙarasowa zuwa cikin falon. Don ganin 'yar tsohuwar da ta yi zaune ta murtuƙe fuskarta, babu walwala ko kaɗan a tare da ita. Kamar ta koma, sai dai ta daure ta ƙarasa cikin falon. A hankali ta isa har gurin da Mama Chioma ɗin take zaune cikin matsanancin ɓacin rai. Gefen da ta isa inda ta durƙusa har ƙasa ƙasan tiles take ce mata cikin ladabi, "You are welcome, ma." Maryam ta ƙarasa kaiwa zaune a gurin ta ci gaba da gaida tsohuwar, wacce alama ya nuna cewa 'yar uwar mai gidan ne. Tsohuwar na zaune da wani zanin juge ta aza wani saman wani, kanta babu ɗankwali, sai dai duk an aske gashin kan. Fifkin wanda ke kwance gefen tsohuwar yana danna game ɗin shi, jin muryar Maryam ya ɗan sa shi ɗagowa ya ce, "Grandmother, this is my new mom." Bige mai hannun da yake nuna Maryam ɗin ta yi tana cewa cikin yaren Igbo kada ya ƙara faɗan haka nan a gabanta. Wani irin mugun kallo ta watso ma Maryam ɗin wacce ke zaune a ƙasan tiles tana ɗan wasa da yatsun hannunta. Miƙewa ta yi ta shiga kicin ganin cewa kusan lokacin fara girkin maraice ya yi. Amma kuma sai ta tuna da cewa bata ba wa wannan tsohuwar ruwa ba. Don haka ta shiryo su a tire ta kawo mata. A wani mugun kallo ta watso mata. Ba shiri Maryam ta bar gurin ba tare da ta kwashi kayan ba, a nan ta bar su. Abinci irin na gargajiya ta haɗa musu, tuwon semovita da miyar egusi. Ya ji nama gundun-gundun, naman ya nuna da kyau. Sai ruwan shayi da ta dafa da kayan yaji saboda ta ɗan yi nazarin mai gidan nata ma'abocin shan shayi ne shi. Kamar yadda ta san antinta Dije ta fi son sarrafa zoɓo a nau'i-nau'i. Ita ma dai Maryam ɗin haka ne, don ta haɗa musu zoɓo da kankana. Kafin wani lokaci ta haɗa komai ta gyara kicin ɗin. Ta koma ɗakinta ta shirya jikinta tsaf cikin wani doguwar rigar atamfa ɗin. Ƙamshi mai matse jiki ne sai hannu shara-shara da aka yi mai. A daidai lokacin ta ji hon ɗin motar mai gidan a wajen gidan. Takowa ta je yi daga step ɗin a hankali inda hakan ya daidai da shigowar shi gidan. Ga Mama Chioma zaune yana mata sannu da zuwa, ga kuma Maryam Black ɗin shi tana saukowa daga step. Ƙamshin jikinta har zuwa gurin da yake tsaye, cikin daurewa da matsewa ya ɗan je gurin tsohuwar wacce ke kallon mamaki. A lokacin ne Maryam ta ƙaraso gurin tana mai sannu da zuwa cikin 'yar maƙalalliyar muryarta. Barin tsohuwar ya yi riƙo hannun Maryam ɗin yana ya ɗan kai mata kiss. Riƙo ta ya zuwa jikin shi yana cewa, "Mama, meet my beautiful wife Maryam, she is Hausa Fulani by tribe." Sai kuma ya juya gurin Maryam ita da hannu ya ce mata, "This is my grandmother, my mother." Mother? Ɗan ƙara rusunawa Maryam ɗin ta cikin girmamawa ta ce, "You are welcome, Mama." Sai ya ji daɗin yadda ta yi ba tare da ta nuna wani ƙyama ba. A yadda maman ta zo da kai ko ɗankwali babu a sama. Jakar hannun shi ta karɓa inda ta juya ta bar su nan a tare. Ɗakin da grandma take Maryam da kanta ta ƙara gyarawa. Ita ko sai wani yamutsa fuska take yi. Wai tana jin haushin Maryam tare da jikanta. Abinci sosai suka kwasa don kowansu har Fifkin ya ji daɗin wannan girkin. Mama Chioma ce ke tambayar ya canza masu mai girki ne hala? Ya girgiza kanshi lokacin da yake wanke hannun shi da ruwan da Maryam ta ajiye mai a gefe don wanke hannayensu. Washegari Yusuf bai fita zuwa gurin aiki ba, yana gida manne da 'yar amaryar shi yana morewa. Wannan yinin haka Yusuf ɗin ya koma musu kamar wawa a gida don yana manne da matar shi. Cin abinci kawai ke fitar da shi waje don kar ya zauna da yunwa. Sai zuwa ƙarfe 6 saura ya bar gidan yana sanye da wani wando crazy fari da baƙin t-shirt mai 'yar wuya round. Wani ƙaton supermarket ya tafi inda ya sayo musu kayan buƙatar gida. Daga cikin kayan na Maryam ya fi yawa saboda ya san tana buƙatar su. Ya so da sai sun tafi waje ne ya yi mata lefenta a can. Ya san tabbas Maryam ta kai 'yar albarka. Amma kuma yanzu fitar su ƙasar zai ɗan ɗauki lokaci saboda shigowar grandmother. A falo ya samu grandma tare da Fifkin suna kallo, Maryam tana ɗaki tana lazumi don an yi sallar magrib. Grandma ta bi ledojin da ido don gano ko me yake a cikinsu. Eukarya mai masu wanki da guga shi ne ya shigo gidan da kayan, wanda tun a can ogan shi ya faɗa mai cewa ya kai sama gurin madam ɗin shi. Yana ajiyewa shi ma Yusuf ɗin yana shigowa da wasu. Maryam ta tofa addu'a gami da shafe jikinta da shi. Ta ɗan ɗago kai tana cewa mai gidan nata sannu da zuwa. Sai kuma ya kai kallonta ga kayan fuskarta tab da tambaya.
Shi da kanshi ya zauna yana fitar da kayan tare da yi mata bayanin cewa 'yan kayan da za ta fara amfani da su ne ya siyo mata don tafiyarsu ba yanzun ba. Idan kuma akwai wasu abun da take so sai ta faɗi a siyo mata. Da sauri Maryam ta ɗago ta kalle shi ta ce, wannan ma ai sun isa, ba sai an ƙaro ba, na gode ƙwarai. Tausayi ta ba shi saboda ganin ɗan abin da ya yi mata, amma tana irin wannan godiyar da addu'a. Bayan ya fito ne ya ga wani irin kallon da Maryam da Maman Chioma ta mai, direct gurinta ya nufa saboda ba ya son a ce an samu matsala daga gurinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.